Ko ba ku sani ba? Suka ce eh haka ne. Ko ya ce bishiya ya ki kwance mun, ta kwance masa. Ba ku sani ba? Suka ce dattijo sanin da zuwa. To shedan ne dama. Abu Jahal Abul Hakam sai miƙe ce to ga shawara, ni ina ganin mu raba jininsa a ƙabilun Makka, shine kowane gida a ɗauki mutum ɗaya matashi, mu haɗu ga baki ɗaya. Idan mu haɗu ga baki ɗaya me ya kamata a yi? A yi dukan mutum ɗaya. To shine wannan shawarar. Sai shaiɗan ya ce to in kuka saki wata shawara bayan wannan ba aikin za ku yi ba. Shikenan aka rabu aka haka. Shine Allah ya turo Jibrilu ya gaya mai fita daga cikin Makka. Annabi alaihi salatu wassalam anan sai dai Ali zai tafi, cewa kai kakka tafi ya Aliyu, ni da kai kama annabi Musa ne da annabi Haruna, sai dai ba a annabi bayana. Shine abin da manzo Allah ya gaya sai dai Ali. Da Musa da Annabi Haruna su biyun nan alaihi salatu wassalam, uwarsu ɗaya Yahanasu, babansu ɗaya Imrana. Da mahaifin manzon Allah da mahaifin Aliyu uwa ɗaya Binta, uba ɗaya Abdul Muttalib. To a ƙarshe da daren yayi suka zo ƙofar gidan Annabi suka shiga, suka ja layi, kowa da makami a hannunsa. Sai ce da Ali to hau kan gadon nan. Ya ɗauki mayafinsa shi Annabi irfa Ali, ya ce Allah ga Aliyu nan, ni na bar shi a gadona. Allah duk wani abin ƙi kakka bari ya tsallako ya samu jini na, wannan jini na ne, ni kuma jininsa ne. Shine Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu. I buɗe fuskar Aliyu haka, kalli nan, sai ya kalli ƙarƙashin gadon Annabi ya ce to kaya ne na mutane, shi sa na baka a nan. Wancan kayan na wane ne dan wane, wannan na wane ne dan wane, wancan na wane dan duk i gama lissafa masa. Sai ya ɗauko tsinke, ice in wane zo za a gan shi gajere ne kamar wannan tsinken, ya karya shi. Ya ɗauko dogo, ice in wane ya zo kamar wannan dogon ike. Ya ɗauko matsakaici, in wane ya zo kamar wannan ike. Allah kuma ka sanar da Aliyu da sun zo i gane kayansu. Shikenan ala Allah ya kimsa ma ilimin ludanni a lokacin, ilimin da ba karantarsa kai a gun wani ɗan adam a duniya ba. Tun daga nan sai dai Ali Allah ba ilimin ludanniyu. To a ƙarshe me ya faru? Annabi alaihi salatu wasallam izo bayan kyauren ya laɓe haka, ga sun yi layi gaba ɗaya, shedan shine a farkon ƙofas. Me suke jira? Me ba da umarni kawai izo ya ce a shiga. Jibril zai ce to Allah ya ce sai ka fita, ina bayan ka. Ya ce to ya za a fita? Ya ce kawai fita za ka yi, ai ba za su ganka ba. Sai annabi ya kai danki ƙasa, ya ce waje Allah min bayna aidihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Sai fara marbasa ta, ya kura sai ta haka wajensu. Shaidan tun da Allah ya kage shi bai taba bacci ba, kawai sai ya haɗa kai da ƙofar sai mun shari. Shi ya fara bacci, sauran duk sai suka yi layi. Manzo Allah ya fito, ina zuba musu ƙasa, ina tafiya, ina izo i shige su gaba ɗaya. Bayan ya tafi sai je gidan ɗan Ƙuhafata, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ya sallama tsakiyar dare, yana fitowa ice a'a, me kaka wannan dare haka tsakiyar dare ga maka ga yanda take? Yace a ba komai, Jibrilu ne ya ce Allah ya ce a wannan dare in tafi garin hijira, saboda haka in an waye gari kwata wuce. A'a, sawuna sawunka, dama na sai taguwa guda biyu na kiwata su, ina jiran a yi tafiya a kansu, saboda haka ɗauki ɗaya ka siya. Annabi ce to ba kuɗin. Ice to za a jinkirta ma haka samu. Ita ce kasuwa a taguwar Annabi Muhammadu, wacce ta zana inda za a yi masallacin Allah, ta zana ɗakunan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, wanda manzo Allah sai ce ma'amuri ya ce umartar ta akai, an ba ta ilimin ta nuna inda za a yi wa Allah masallaci. Wannan masallacin na Madina wanda ka sani a yanzu. A ƙarshe Abubakar Siddiqu ya ɗauki kuɗinsa ya guzuri sa a nan ya ɗaure, shi kaɗai ne sabon da ya fito da kuɗi zuwa ya sariba. Ya fito da kuɗinsa, sannan ya ɗabi yara guda biyu da Abdullahi.
Da ɗansa Abdurrahman da Suhaibu, ice to kai Abdurrahman, idan muka tafi inda za mu je kogon Sauri, nan wajen zami. Idan gari ya waye, labarin da Maka take ciki, ka bi wasu hanyoyi da dabaru ka je ka sanar da ni. Kai kuma kai mana abinci. Bayan kwana 3 kai kuma kai mana taguwa guda 2. Bayan za a kaba sai kwana rana ta 3 ce shi kenan. Suka fita tare da annabi izuwa ina hijira. Daga nan mayafin da ike jikinsa wallahi bai canja shi ba. Ai in koma in canja ma kamar yawa Allah laifi ne shi Abubakar Siddiqu. Fitowa ga 'ya'yansa, ga matansa, ga gonakinsa, ga dabbobinsa, duk ya bar su ibi manzan Allah kawai tafiyarsa. Ko kallon su ma bai ba, shine ƙaunar ma'aiki. Wannan mai wannan gudun moriya za a yi ka kamo shi, ta ina za a kamo shi? Ba hanya kamo shi ai. Haka ba suka tafi, suka tafi, sai da suka shiga suka je dabu da kogon Sauri din. Manzo Allah zai shiga, Abubakar sai ya sa bakinsa haka, ya ce a'a ya ma'aikin Allah ya haƙuri, ni zan fara shiga. Iya ga mayafinsa, a wata ruwa sai da ya shiga ciki, itsar ga mayafin, ya yi ɗan kwarjalla da sauran jikinsa duk a waje, ya yaye yana da gizo-gizo, ikoro su ƙwarika, i fito da su, iyayya ga mayafin, i toshe wancan rami, i toshe duk, sai da i toshe ramukan da suke ciki. Ileko ya ma'aikin Allah, gun ya yi ɗan kyau, shigo. Annabi ya shiga, Abubakar ikalli kafarsa, iga diya ta kunkumbura, saboda kafar manzo Allah ba takalmi aka yi jira, takalmi wannan bai ɗauka ya sa kafarsa ba, ta kunkumbura. Ya ɗauko dutse, Abubakar ishin fiɗa shi, i zauna, i kamo kan Annabi Muhammad ya ɗora a nan ɗin cinyarsa. Manzo Allah sai bacci. Abubakar Siddiq ƙarƙashin kafar Annabi sai ga wani ɗan huci yana fitowa da ƙasa, sai ya fahimci nan gun wani ƙwaro ne zai fito. Sai ya ɗauki ƙafarsa i toshe ramin, ashe maciji ne irin tandara ɗin nan. Ba sai kama saran Abubakar ba, sai wata kunama ƙatuwa baƙa wulik ta hau hannun Annabi. Abubakar sai ya ɗau hannunsa ya ɗora akan hannun ma'aiki. Tana tafiya sai ta da hannun Abubakar, ya ɗago ta haka, sai ta zo hammata, sai ya riƙe ta kam. Nan ana harbi, can ana sara, saboda manzon Allah ko motsi bai ba. Kajiyan da ƙaunar take tsantsa ita ake nunawa, wacce take ba gura-gura a cikinta. Gumin jikinsa ne wallahi ita shi manzan Allah, gumi irin kajiyar ɗis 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 yana ɗiso Annabi. Sai Annabi buɗe da ce, ah, me ya faru? Ice a ba komai. Ice a da wani abu. Ice to inda wani abu a ƙarƙashin nan ne. Ina cire ƙafarsa sai macijin ya zullo ya faɗo gaban Annabi yana kuka. Annabi ce da shi, kai ya kasari shugaban masu imani a gun Allah? Yace wallahi ya Rasulullahi, ƙanshin annabtaka ne ijawo ni daga rami zan zo in gaida kai, sai na ji an toshe ni, shine ne kuma nake ta sara dan uwa kaina hanya in zo in gaida kai, saboda saran ma har na ji ciwo. Abubakar ka ji abin da ya ce? Ka ji ka ce a ya Rasulullah, to mun yi tarayya da shi akan ƙaunarka, to wallahi na yafe masa tunda akan san ka yi mun haka. Isa ki hannunsa kunamar ta faɗi, yanda kunamar macijin ya faɗa ita ma ka ta faɗa. A ƙarshe ana zaune sai ga wa'annan 'yan iskan su Aba Jahal su Utuba duk sun danno hanyar, suka zo kamar nan ne inda Annabi ike, su kuma suna daidai ƙwannan suka tsaya. To dama shi Aba Jahal sunansa Amr ibn Hisham, yana yin irin kwafa ɗin nan, ɗan zane igano ice an yi kaza gobe yau za a yi kaza, mutum yayi nan a can yayi zaka ci kasuwa a zaka faɗi, yana irin wannan abin. Suka ce ya buga i buga, ya ce kai suna wancan dutsen. Abubakar ice daga nesa sai ya nuna ni. Suka ce ƙara buga i buga, ice suna wannan dutsen. Suka to Abubakar ice a Rasulullahi wallahi da ɗayansu zai sunkuya ya sosa ƙafarsa la'abasarna da ya gamu. Annabi da ya ce ya Abubakar, wa ma zannuka bil isnaini Allahu salisuhuma, me zatanka da mutane biyu Allah ne na ukunsu, mu biyu ne Allah ina nan shine na ukunmu, ba abin da za su iya yi. Suna zuwa bakin gun sai Allah ya tsiro da wata bishiya ana ce mata Ummu Gilani.
Ta fito bakin kogon kawai sai tar da su a lokacin. Sai Allah ya jefo kurciyoyi guda biyu na daji, ɗaya a dama ɗaya a hagu, sun yi ƙwaya-ƙwaya biyu, ko ce tana kwanci. Allah ya dasa gizo-gizo iyaye iya ɗaya bakin gun gaba ɗaya, yana ta yi yana tsakiya kes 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 da kafarsa ina ta taka. Sai aka dace Umayyatu ɗan Lalfin yana bauta mai kurciya, Walid ibn Mughira aka ce Utuba ina bauta mai gizo-gizo. Wayannan allolinsu ne guda biyu. Suka ce da Abajal buga ibuga, ice suna cikin kogon nan. Abubakar ice sun fatawo, sai annabi ce haba Abubakar ka ga fa hanya da ya haka da hannunsa annabi. Abubakar da ya kalla sai ga katon kogi tamkeke ma keke ya fi dawanau ɗin nan baki ɗayanta, kuma ga jirgin ruwa tambatsetse, ga mutane guda biyu, ɗaya a gaban jirgin ɗaya a baya. Suka ce ku shigo ba mu tafi. Annabi ce to ku tsaya mu, idan ta kai za su shigo. Abubakar sai mu shiga jirgin nan mai tafiya mu. Ice yawa yanzu na nutsu nan ko ba jirgin bane, ba kwale-kwalen bane, ba ruwan bane, ba mutanen bane, a'a ishara hannun Annabi Muhammadu ne. Ta bi Abubakar nutsuwa a cikin zuciyarsa. A ƙarshe wayannan kafirai suka zo daidai gu, suka ce da Amr bin Hisham buga, ya buga, yace suna ciki. Utubatu ya ka yace anta Abu Jahal, kai uban jahilai ne ma, ko ba gaskiya ya suna cikin. Ice kai uban badda kai ne baban jahilai, dan ka san muna bauta a kurciya Allah mu ce, muna bauta a gizo-gizo Allah mu ne, dan a tashe su a yaga su shine kake cewa yana ciki. To da a tashi wannan sai ya faɗi kalma mara kyau akan annabi, in kwatanta kafar gizo-gizo da wani abu na annabi. Shi kuma ɗayan sai ya ce to ai daɗewar gizo-gizon nan ma ta girma haihuwar shi annabin nan, ko a lokacin abin ya faru ma baki ɗaya. Shi sa wani malami yake cewa to ai ma a tsarin abin ita kurciyar guda biyu ba kurciya ba ne, ƙwaya biyun baƙin idan Annabi Muhammadu ne, Allah icira sai ya dasa su a bakin gun kawai. Shi ne annabin ya haka da fuskarsa su gan shi gashi, amma bai zama annabin ba a idansu. Kawai sai suka ga dara-daren wannan idan nasa suka kurciya guda biyu, wannan farin kwan sai suka ga tsakiyar farin idan manzon Allah ne. Wannan yanar ita ce sajen Annabi alaihi salatu wasalam, wannan gizo-gizon daidai kusa da gemun manzon Allah ne. Amma sai aka ɗau fuskar annabin aka fito gashi ku gan shi, amma ba a shi ba, ya ɓuya muku dama ya ɓuya a gare ku. Shi sa malamin ike cewa duk wanda bai san manzon Allah ba ba zai iya saninsa ba, saboda wa'yancan gaye sun gani aka makantar da suka zama makafi. A ƙarshe suka juya suna ihu. Sannan Abubakar ya fito shi da Annabi alaihi salatu wassalam. To mu datse ba magana hijira muke ba. An zo Madina, da aka zo Madina Annabi mutanen Bani Sulaimin ya zauna a nan. A nan sai dai Ali zo ya same shi da mutane ƙwaya 100, a wata ruwa 98 ya same shi a nan, ito da sai da Fadima da makamantansu. Aka ƙarasa Quba'a, a nan Annabi gina masallaci na Juma'a, kuma ita ce farkon masallaci a duniya na Juma'a wanda Annabi ya fara sallatarsa a nan hanyar Madina. Kuma shine farkon masallaci a duniya wanda aka gina shi aka ce wannan ɗakin Allah ne bayan Ka'aba, badda Baitul Maqdis ɗin can. Mutanen Madina su zo saniyatul wada'i, Annabi ya shigo ba su koma, su zo saniyatul wada'i, su hau duwatsu, su hau bush, suna so su hango shi. Kawai rannan sai aka hango Annabi, aka tofa, ana kaɗe-kaɗe, ana tsalle, ana murna. Madina ta ɗauki haske da hasken Annabi alaihi salatu wasalam. Mata na Bani Najjari da sauran mataye waje suka fito katangu, dan Allah zo gidana, sauka a gidana. Maza wannan ijashi nan, wannan ija taguwar. Sai ce halli sabilaha fa innaha ma'amuratun, ku saki ragamarta, ku saki hanyarta, ma'amuriya ce, Allah ya umarce ta inda duk ta je a nan za a sha nan. Aka sake ta kuwa Ta tafi ta ƙas ta ƙas, sai da ta je tsakiyar Madina, ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, sarkin Bani Najari, wajen wani marbadi inda ake busar da dabino na wasu yara Salun da Suhailu da suke ƙarƙashin Sa'adu ibn Zurarata. Ta je ta sha tale tale, ta kalli gabas, ta kalli yamma, ta durƙusa, ta miƙar da kai, ta tashi, ta gaba, ta zana, ta dawo inda ta fara zama, ta miƙar da kai, ta ce ba ta buɗe bakinta ba kenan. Manzo Allah sai ya sauka ya ce to insha Allah nan za ya ɗakin Allah, nan ne gidan annabin Allah. Abu Ayyub al-Ansari aka ɗebi kayan annabi yana murna, ifada da shi gida, ya ce da matansa kai ku fito a koma ɗaya gidan, baƙon da ifi masu gida yau ya dira a Madina. Duk ikorin matan da 'ya'yan aka canza musu gida take a nan. Aka shiga da kayan annabi, ya samu wata 3, aka ce wata 7, aka ce wata 2, aka ce wata 6, saɓanin ruwaya a taƙaice. To wajen sai aka ce nawaye, aka ce Sa'adu ibn Zurara ta shi za a kirawo. Aka kira, ya ce na wasu marayu ne guda biyu. Ka ce to ya za a yi? Suna zuwa suka faɗi gaban annabi, wallahi mu jin daɗinmu da ta nuna wajenmu mun baka hadaya, kai mana addu'a. Ya ce a'a, ku marayu ne, wallahi sai dai a siya. Aka yi gun kuɗi, annabi ya haka da sabai, ijuya ganinsa. Abubakar ce salamu alaikum, na to da ɗan kuɗin da za a biya wajen, nawa aka yi ma kuɗi? Ikwance ya biya wannan wajen, ibiya inda aka yi masallacin Allah, ibiya inda aka yi ɗakunan matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da Allah in kana neman sadaka jariya, a kowanne ya fi sa sadaka jariya ko akwai? Kai wa annabi gida, kai wa Allah gida, gidan da shine na uku a duk duniya. A wata ruwaya ma shine na biyu. In ka ce Ka'aba sai ka ce masallacin Annabi, a wata ruwa in ka ce Ka'aba sai ka ce Baitul Maqdisi, sannan ka da masallacin manzo Allah. Duk da an yi tambaya aka ce wai da Ka'aba da masallacin manzo Allah wanne ne ifi kadarin daraja a gun Allah? Muhibbul Dabari wani babban malami ne, ilimi kamar ya tsaga makai, sai ce ai Ka'aba ta fi masallacin manzo Allah in manzan Allah din baya cikinta. Masallacin manzan Allah ya fi Ka'aba idan ga manzan Allah din a ciki. Ce domin idan mun ajiye Ka'aba muka ajiye Annabi Muhammadu, muka ce da wannan gashi a tsaye da wannan ɗakin na Allah da Allah wa ya fi wani agun Allah, za a ce Annabi Muhammadu shikenan ya fi ta, magana ta ƙare. Dama sirrin ai a jikin shi annabi ake buƙata a fitar da shi. To shi ne fa masallaci na biyu ko na uku a duniya. Amma wannan masallacin waye fara siyansa da kuɗinsa ibiya? Abubakar shi isiya ibiya da kuɗinsa. To a ƙarshe bayan an zo an kafa daula ta addinin musulunci, musulunci ya zauna da kansa, an fara kafa irin dokoki dokoki, ayoyi na umarni sun fara aiki. Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu, sai wani ɗan ɗakinsa ƙarami sai ya gobara, wasu 'yan kaya ƙanana sai suka ƙone. Abubakar sai ya ɗauko wani mayafi iyafa, sai mutanen Madina wasu daga ciki suke dariya, a ga wannan aka ce ba kamar sa a kuɗi, kalli mayafin jikinsa. Yana zuwa gun Annabi alaihi salatu wassalam, yana shigowa sai ga mala'ika Jibrilu, irin kayan da Abubakar isa wannan mayafin shi Jibrilu izo da shi a jikinsa. Sai manzo Allah ce Jibrilu, ya ne kun yi shiga ɗaya kai da Abubakar? Ice wallahi ba ni kaɗai ba ne, duk mala'ikun sama gaba ɗaya Allah ya ce shigar da Abubakar ya yanzu ita Allah yake so ai kowa irin ta yi a sama baki ɗaya. Ba a fito da darajar Abubakar ba, wannan ba ɗaukaka ba ce a gunsa. Mala'ika ka duba duk a nan wannan iga Jibrilu ai ya rabanta, duk wannan iga Jibrilu igan shi zunubin shekara 800 ake cire masa. To sai aka ce mala'iku irin shigar da kai irin ta Allah ya ce ai. Kaga ko ai girman ya kai girma, isa ya ta kai isa, matsayi kuma me ya kai matsayi wannan aka yi masa wannan. To sai mutanen Makka, Abubakar ai mutanen Madina, Abubakar sai rinka ciyarwa, Ya ta ce layi ake a gidansa, kullum hannunsa haka yake ba haka ba. Sai wasu tsirarin munafukai suka ringa hau riya yake yi abinda ba dan Allah yake yi ba. Allah ya san abu haka ne sai i jarraba abu. Sai Allah ya tura mala'ika Jibril ya ce je ka gidan Abubakar a jarrabe shi. Jibril in shiga kamar ta wannan yaron, in shiga gidan Abubakar ya ce a ban sadaka saboda girman Allah a nan gidan. Abubakar ileko ya ɗebo abinci ya bashi, ya je bayan gidan Abubakar sai ya zubar da abincin, sai ya dawo. Yana dawowa Abubakar ya gane wannan yaron shi ya zo na bayi sadaka yanzu. Ya ce ina mai gidan? Ya ce gani. Ce na zo a ban sadaka don girman Allah a nan gidan. I kuma ɗebo abin ya kuma bashi. Ije bayan gidan Abubakar izubar idawo a ban sadaka don matsayin Allah a wannan gidan. Ice a'a yaka ba cewa kai ba ɗazi ka zo ba, a'a ba Allah ya ce ba, to Allah ake ganin girmansa a bayas. Duk abincin gidan da fafe ya ƙare, ɗanye ya ƙare, kayan gidan suka ƙare, kwanukan gidan suka ƙare, idan ba kamai a gidan sai fara ba shi dukiya, dukiyar gidan ta ƙare, i koma miskini a dare ɗaya tak, ba wanda ya sani daga shi sai Allah da yake bawa dan Allah. Sai ya dawo ya ce a ban sadaka dan girman Allah a gidan nan, dan inda aka ɗau Annabi Muhammadu a ban sadaka. Abubakar sai ya koma iwa waci komai babu, sai ya cire kayansa, iyafa mayafi, ya ɗau baƙin gawai ibirshina a fuska, i fito, ina mai neman sadaka dan Allah dan Annabi Muhammadu? Ice gani. Ice mai gidan yana ciki, ni bawansa ne, ya ce ka je da ni ka siyar, sai ka yi amfani da kuɗin dan girman Allah dan matsayin manzo Allah. I fito da shi suka to suna tafiya, sai ga ya zago da shi ta bayan gidan, sai ga duk kayansa ga su nan. Yaron nan sai bata, yana bata, sai wani ya tafi ce ya Abubakar, Allah ya ce abin da kake dan shi kake aikinka bariya, ɗebi kayanka kamar gida, abin da ka bi Allah ya gode zai saka ma sai a ranar alkiyama. Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu ya ɗebi kaya irin kamar wato wallahi tun da ya mai da kuɗin gida sai aka rasa kan dukiyar Abubakar Siddiqu. A ɗiba a bayar, in an zo tana nan inda take. Da safiya ta je gun manzo Allah sai ce ai je Allah ya ce da ni ya turo Jibril ya jarrabe ka. Ya ce a ya Rasulullah ba komai. Ya ce a'a ai shi a gun Allah wani abu kai mai girma, a cikin dare ɗaya sai da imai da kai miskine fitik, sannan kuma aka dama da dukiyarka baki ɗaya. To wannan abu da Abubakar Siddiqu ya radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah bai shiru ba, sai ya gaya sahabbai yace to ba Abubakar kun ji kaza kaza ka ya ta faɗa irin abubuwan alheri wannan Abubakar yake ɗabbakawa, yace kamata ya kuyi koyi. To nan annabi ce ina Abubakar? Yace gani. Ina Aliyu? Gani. Zan aike ku ku biyu. Ya aike suka tafi, manzo Allah ya shiga gida. Can sai suka dawo an yi sallah ta azur, aka ce sallar la'asar. Su biyu ba su yi sallah ba, suna da ƙofar gida a rufe, inda za a shiga masallaci annabi ya shiga ta cikin gida an rufe. Sai Abubakar ce to Aliyu, ƙwanƙwasa ƙofa, ya zama kai ne farkon mai ƙwanƙwasa. Ce a'a ya Abubakar, ban zamo zan ƙwanƙwasa ƙofa a gabanka ba, don na ji Annabi Muhammad ya ce alaihi salatu wassalam, rana ba ta taɓa hudowa daga gabas ta faɗa yamma ba, wata mace ta tsuguna ta haifi wani ɗa kamar Abubakar Siddiqu a musulunci babu shi. Aliyu ike gaya wa Abubakar wannan, na ji annabi ya gaya ma wannan zai shige gaban kai za ka shige. Ce a'a, ai na ji annabi ya ce ina mai so i kallo izuwa tsawon annabi Adam, ina mai so iga ƙirji irin na annabi Ibrahimu, waye mai so iga kyawu irin na annabi Yusufa, waye ke so iga gudun duniya irin na annabi Isa, ina mai son ganin ɗabi'ar annabi Muhammadu. Yaje iga Aliyu dan Abu Talib shine da wannan sifa, duk duniya bai mai wannan sai Aliyu. Sai ce ya Abubakar, wallahi ba zan shige gaban ka ba, na ji annabi ya ce Da za a auna imanin mutan farko da ƙarshe, in dai ba annabi mursali, a ɗauki imanin Abubakar a ɗora, larajahum, wallahi sai yarin jaye su. Kai ya kamata ka shige, ce a'a ya Ali, ba zan shige gaban ka ba. Annabi ya fito ya ce an ɗauki khairun nisa'i, fiyayyen mata ta duniya da lahira, an baiwa khairun rijali, mafificin mazajen duniya da lahira, kai ne Aliyu dan Abu Talib. A taƙaice wannan ya faɗi darajar wannan, wannan ya faɗi ta wannan. Jibrilu sai Allah ya ce sauka duniya, je ka gun Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ka ce masa rahama ta a yanzu zan zazzago ta akan Abubakar da Aliyu, ya zama na ukun su, ya riƙe su, ya shiga ciki. Annabi fa da kansa Jibrilu izo i sallama, annabi mutu ya ce Allah ya ce Abubakar da Aliyu suna waje, zai zazzago rahama da albarka akan ka zama na ukun su. Dandanan annabi yana fitowa sai i gani ina zuwa irin gume su, ice da ku Allah ya halice mu, da ku muka rayu, da ku muka kafa addini, da ku za mu mutu, da ku za mu tsaya gaban Allah, zan riƙe hannunku a siraɗi, da ku za mu shiga aljanna, da ku za mu je al'arshin Allah, fada Allah ranar alkiyama. Manzan Allah shi sa kai in kana tunanin wancan da wannan, su amanna suke, a haɗe suke, kowa ya san darajar kowa tsakaninsu. Su duk wani bambaka cewa da ya kaza, a'a, su ba shine a gaban su ba, ya za a kafa addinin Allah? Shikenan abin da sahabbai suka ɗauka, ba kamar irin ba ne kayi gaban na yamma, wance ya kudu, wannan ya arewa, ba shine akadin abin ba. A'a, ya za a taimaka addini, ya wa'ancan da za a yi koyi suka yi, mu kuma ya zami mu haɗa kai, mu kulle, mu narke, mu dunkule, mu tafi ala ilaha illallah. Shi ne abin da kawai sabbai suka yi suka ci nasara. Mu me yasa yanzu ba mu ci nasara ba? Irin wannan ne, kayi can, na yi nan, wancan ya can, wancan ma yi nan, ba ka yadda da ni ba ina musulmi, ban yadda da kai ba kana musulmi. Yanzu in an je gaban Allah kana da amsar da zaka bashi kai a ganinka? Baka da ita, ka raba Allah addini. Wannan abin da ake buƙata haɗin kai a musulunci ake buƙata. Su aka sabbai suka yi. Sannan manzo Allah da ya buɗa sai ya ce to Allah ya ga irin girmama juna da kuke da irin ɗabi'unku, da wannan igiya wannan, wannan igiya wannan. To Allah ya ce yanzu barama za ta zo, albarka za ta zo. Ina mayafi na? Aka ce yana gida. Ta bayan gida ya ce ina Anas gani, ce ɗauko mayafin nan. Aka ɗauko, manzo Allah ya ce ku durkusa, suka durkusa, ya durkusa a tsakiya, ya kamo kan Abubakar, ya kamo kan Ali, kansa yana tsakiya, suka haɗa su uku. Anas rufe mayafin nan, irfa, sai ga mala'ika Jibrilu da kansa. Allah ya ce ga albarka za a zuba, ga rahama za a zuba. Jibrilu da ya faɗi wannan sai ya shiru. Manzo Allah sai ya ɗago da kansa, sai ya ji wata irin iska da sanyi bai taɓa jin irinsu ba ta tsakankanin mayafin. Annabi sai ya ji ana cewa ana Allahu la ilaha illa ana, ana Allahu la ilaha illa ana, ana Allahu. Ashe Allah ne da kansa izo ma ike musu wannan maganar. Shi sa wallahi wa'annan sahabban darajar su ba shi sa manzo Allah ya ce Jibrilu ga ya mun darajar Umar, sai ya ce wallahi da zan zauna in gaya ma darajar Umar tun zamanin Annabi Nuhu har izuwa tashin alkiyama, wallahi ban isa in ƙare gaya ma maganar darajar Umar ba. Sai manzo Allah ce to wallahi kuma an ba shi ɗan kyau ne da daraja daga cikin gutsiran kyan darajar Abubakar Siddiqu. Yaya shi kansa, kamar a ce an halicci manzon Allah, ai an halicce mu da hasken annabi, to ya shi annabin yake? To kamar haka ne fa Abubakar yake da wayannan sabon, wallahi haka manzon Allah ya faɗa. To bayan an yi wannan, manzon Allah ya fito ya ce kun ji abin da na ji? A ce Allah ne da kansa shine ƙarshen rahamar ike cewa ni ne Allah, ba wanda ida ce a bi a bauta masa sai ni, abin da kuke ina so. Allah ina son ka ji nauyin musulmi, musulmi ji nauyinka. Allah yana ƙin musulmin da irabu da musulmi. In ka ga musulmi ka rabu da shi, mai sunansa munafiki a cikin addinin. A in munafiki ne yayi nan kai nan, ko da ko yana sallah, wani abu ne daban, wannan hijabi ce sallah.
Bai da imani. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alkurani mai tsarki. To a taƙaice maganganun suna da yawa. Mu gangara duk da na ga hadari ya halifa ya buɗe birane kala-kala da irin jajircewarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisai akan Abubakar Siddiqu da yawa. Ina daga cikin hadisan da manzo Allah ya lokacin da za a yi yaƙin Badar Kubura. Wannan yaƙin Badar shine yaƙin da aka fi faɗarsa a cikin duk yaƙoƙan da annabi ya yi. To manzo Allah da ya shiga cikin Quraisha, wannan rumfai yana ciki, da Ilekos ya ce ina Abubakar a taron jama'a, aka ce gashi, ya ce zo shigo rumfan nan, i shiga. Ice daga ni sai kai sai Allah a rumfan nan, ka ƙyale su je gun yaƙi, kai kuma ka zauna, kai ne mai gadi na a yau. Zama ya tsaya bakin ƙofar manzo Allah. Wanda nan gun ma wasu kan yi magana saboda rashin fahimtar me ya faru. Abin da ya faru, wa'ancan kafirai sun yi layi, su 1000 ne kafiran su Aba Jahal. Nan kuma Annabi alaihi salatu wassalam su 300 ne da ƙwaya 8 a yaƙin Badar. Aka ce su 300 ne da ƙwaya 5. Akwai mutane 8 da ba su zo yaƙin ba, annabi ice kamar da su ake yaƙin, sai aka ce mutum 313, saboda annabi ya ce wa'ancan na gida su Sayyidina Usmanu kamar da su a cikin yaƙin. Dan Ruqayya ce ba da lafiya, yar annabi, tana makyarketa, annabi ikallata ya ce wannan da wayantar da ita. Usman tsaya gun matar, kai da kai da kai ku tsaya, iwa da mutum 8. Wannan ta sa ake sa su a cikin sun je yaƙin Badar, amma suna gida. Ana dawowa daga yaƙin kuwa aka tarar da Sayyidina Usman da wannan annabi ya ware suna kaɗe ƙasa a kafarin Asai da Ruqayya yar manzon Allah ta rasu a wannan yaƙin na Badar. To abin da ya faru shine can kafiran sun matso, sun sa kwari da baka, sun auno setin sabon manzon Allah. Shi kuma Abubakar Siddiqu shine a bakin ƙofa, ya leko sai ga manzon Allah yana bacci haka, yana gyangyaɗi, yana kan kujera a zaune. Su kuma suna Abubakar kai masa magana, kafiran nan ba za su faɗo mana. In yi leƙa sai ga annabi haka. To bai isa shi kuma ita shi manzon Allah ba. Su kuma can bai san me ya faru ba. Wayannan ne abun ai ta gutsutsura magana, yayi kaza yayi kaza, ya so a cuci mutane. Shi sa nake cewa saboda akwai wasu irin karatuttuka murɗaɗɗu wanda in baka ɗau asalin karatun ba ka datso samansa sai kai ta tafiya a shirme. Wannan fa shi ya faru, ma'aiki yana bacci, shi yana bakin ƙofa, shi ne mai tsaron annabi. Yakin Badar kuma sun matso kafiran, gun ya ɗauki wuta ana nema a faɗo. Sabai suna cewa da shi ka gaya annabi in zai tashi, sai ga annabi bacci ke, shi kuma zai iya magana ba. To shi ne laifinsa shi kaɗai, ya ji nauyin manzan Allah, shi ne laifin. In za ka ba shi laifi ka ce laifinsa jin nauyin darajar manzan Allah. In da da laifi to sai ka ce laifinsa kenan, in ko babu to dama ba laifi ba. Da manzan Allah ya farka daga bacci sai ya rinka murmushi, ice Abubakar kaga ina kumanda ina bacci ko? Ice gaskiya Rasulullahi. To shi ne kumanda, sai ya ce ai za a yi ko za a kashe su ba mai ramawa. To amma kumanda yana bacci. Can sai ce to ga Jibrilu nan ya zo, na ga wata naƙa'un, wata ƙura a bakin mala'ika Jibrilu. Ah, ka ga mala'iku ne suke dira, sai ga mala'iku 1000. Can sai ga wasu 1000 ta bakin Jibrilu suka rinka fita. Sai ga mala'iku 1000, 3000, sai ga 1000, 4000, sai ga 5000 suka fito daga bakinsa. Ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce wa'annan sababbi ne, ba su taɓa dira a duniya dan su ce wani annabi yaƙi ba sai kai a wannan yaƙin. Allah ya ce su taya ka, ga ta kubba a hannunsu da mashi, amma fa ba su sanya za su kashe mutum ba, su mala'iku ba sani ba ya za a yi. Sai da Allah ya turo Jibril, to ka ce su rinka dukan wuya da kowace gaba ta cikin jiki. Sai ce Abubakar Siddiqu eh, sai ce leko kusa da ni, leko, i riƙe hannun Abubakar, kalli tsakiya hannu na ikalla da ɗagari mai ice ai ya Rasulullah ban komai. Ce to buɗe idanka.
Annabi sai ya tofa mai yau. Kalla nuna ina kallo sai ga Jibrilin da mala'ikun suna ta dira sun layi. Yanzu bai ce a na ga wani mala'ika ba, bai ce to shine Jibril, da baka taba ganin sa ba, yau na nuna ma shi a cikin wannan rumfas. Ina daga cikin me wanne ga Jibril zalla gashi, kuma iga wasu mala'ikun ma bayan wa bayan Jibrilin. Manzo Allah ya nuna masa. Bayan ya gama gani manzo Allah ce to buɗe idan kai, buɗa sai matofi. Ka san abin da yasa nema kai ce a dan abin da na yaye maka kada i zame ma matsala a tare da kai. Dan in ya fito zai ta ganin aljanu kala kala ga su nan, kaga ko yaya nan da zai dawo gun annabi ce to idan na fa komai yake gani, dan idan annabi komai gani yake yi, hikimarsa kenan. To a ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam ya zo masallaci sai ce kai ku toshe ƙofofin masallacin nan. Ya Rasulullah ce ku toshe a ba ƙofar Abubakar, wannan zai shigo ta ƙofarsa isalla isalla, wannan ba zai bai tafi wani masallacin. Annabi ba da wani umarni mai zafi a lokacin, sabbin suke ta mamaki. Dandanan ko a toshe nan, aka toshe tasa, shi annabin tasa ta kansa aka toshe, aka toshe waccan, aka bar ta Abubakar. In ka zo za ka buɗe ta annabi sai ce a shigo ta Abubakar, ta ciki za ka shigo. Wanda ba zai shigo ta tasa ba in yana da wani gu ita bi. Annabi mai nuna yana nuna cewar wafatinsa ya taho, wanda zai jagorancinku Abubakar ne. Manzo Allah ya fito ce wallahi da zan riki wani badaɗi ba Allah ba, Abubakar wallahi da kai zan riƙa. A cikin sabai annabi ke wannan. Sannan manzo Allah ya tafi fitowa wata rana ya riƙe hannun Abubakar ya ce ya ansari ya muhajirin, ku sani kun san wannan? Suka ce eh. Ya ce to ina son sa, Allah ina son sa, Jibrilu ina son sa, ina kin mai kin sa, Allah yana kin mai kin sa, Jibrilu yana kin mai kin sa, ku san wannan daga yau matsayinsa a guna. Manzo Allah ya kama rashin lafiya sai ce Abubakar kai ta sallah. Sai da ya riƙe masallacin Annabi kwana 17, duk wani sahabi da duk wani mai ilimi yana wajen, amma annabi wai ba da umarni Abubakar. Duk littafin da ka ɗauko Abubakar zai gaya ma. A ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam, don mu datse mu je duda na ga lokaci ma ai ya cika ko ƙarfe nawa ta yanzu? To ai ga malam azara shi ma ina so ya bacci, ko mu ma muna so mu koma gida. Na san a ce za a yi halifancinsa da ya kokan da ya ko ɗaya ko biyu, da abubuwan da ya kafa, da wafatinsa, da sallah da aka yi da wanda ya sa shi a kabari, da binne shi, adadin matansa, 'ya'yansa suna da yawa, tafiyar akwai yawa. An ce tarihin Abubakar Siddiqu sai dai a bi ni bashi, in mun tashi sai mu ɗora a ina a nan gun shi ne wajen da manzo Allah zai wafati, sai mu ɗora kan me aka yi akan halifanci. Duk da kamar inda nake faɗa, wa'annan sahabban wallahi akwai abin da ma ake cewa an zo gunka a faɗe shi, saboda faɗarsa mu mafi yawancinmu idan muka ji wani abu da ƙwaƙwalwarmu ta samu saɓanin jinsa, sai mu ɗauki abin mu dasa shi a wata hanya da ba haka hanyar take ba. To wannan ta sa malamai suka ce yanzu in ka zo tarihin Aliyu bin Abu Talib, sai da na taɓa kaset guda 6 wallahi na ƙona kasa kaset ɗin, saboda kai ma an ka fara ji wallahi sai hankalinka ya tashi. Daga tarihinsa zuwa kan Sayyidi Husaini radiyallahu ta'ala anhu, sai da ne awa ɗaiɗai 9 a jikin shi Sayyidi Ali. To in ka ji ƙarshen 'ya'yansa da jikokin ba za ka so ka ji ba. Shi sa ake hana wani abin ma a fito ƙarara a ce kaza a ce kaza, saboda me? Muna da ƙarancin fahimta akan wannan abu. Shi sa wani abin sai ya ce a bar shi iya nan. Akwai abin da yake da dacewa da abin da bai da dacewa. Sun gama da duniya lafiya, annabi ya ba su wani fas Ya rarraba mu sun dandamka a hannu, kai kuma ba abin da aka baka komai, ko buta alwala ba ɗauka an baka ba. Sai ka ji an faɗi wani abu ya ci karo karam da wani, au dama haka aka yi, tofa shi kenan, wai kai ne za ka yi kawo ƙorafi akan wancan. Ka ji wannan maganar, kaga shi kenan fahimta ta yi nan, kai kuma ka yi can. Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunar sabon manzo Allah. Kuma na san tun da aka fara na Abubakar, wani gun za a ɗauki na Umar, wani gun a ɗau na Uthmanu, wani gun a ɗau na Sayyidi Ali. Na san sha Allah duk za a yi wannan ɗaiɗai, tun da kowanne kamar kowanne yake, kowanne in ka ji nasa kamar inda wancan yake, shi ma wannan ɗin haka yake. To da fatan Allah ya samu dace, abin da zai sami tuntuɓe Allah ya hana mu yinsa. Allah ka haɗa kan addinin musulunci da musulmai, Allah ka dammare kafirci da kafirai, duk abin da yake janyo mana rarraba Allah ya cire shi, idan za mana haɗin kai, don mu zama wanda aka ce su ne na farko-farkon rigage a gaban Annabi alaihi salatu wasalam ranar alkiyama. Don wanda bai samu wannan ba, gaskiyar magana ya yi tuntuɓe kuma ya yi ɓari. Allah ya maimaita mana wannan yarinya da aka haifa, Allah ya mata albarka, Allah ya sa cikin addinin musulunci ce, ita uwar Allah ya bata lafiya, dukkan abubuwa na kyama ko na wani abu Allah ya raba yadda shi, Allah sai ta rayuwa irin rayuwa ta addinin musulunci, duk abin da ya zama matsala Allah ka raba ta da shi. Shi kuma uban Allah ya masa albarka, duk abin da za a yi hidima Allah ka ninka masa, Allah ka sa ‘yar tasa ta amfanar da shi duniya da lahira. Dan Annabi ya ce in mace ta haifi yaya uku ko namiji ya haifi yaya uku, to Allah zai ce a kallaci wannan mutumin mai zuciyarsa take cewa da Allah. Mala'iku ce tsarki ya tafi daga Allah, kafi mu ganin zuciya.
Allah ya gafarta wa. Gaskiya ne, gaskiya ne ai, haka ne ai, gaskiya ne. An gane ko? Yawa, an situlillah, an gane ko? Kamar inda na faɗa, wannan ita so ita yi masa akai ba shi da laifi. Wanda suka yi ba su san babu kyau ba, sai suka ji babu kyau, daga nan suka tuba, ba su da laifi. To wannan ya yi babu kyau, bai san babu kyau ba, ya mutu bayan ya yi abun, to me hukuncinsa? Shine tambayan malam ko? To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce al'ummata Allah baya kama su akan laifi ƙwaya uku zuwa huɗu. Na farko abin da aka tilasta maka, na biyu abin da kai a rashin sani, na uku abin da kai kuskure, kai zata abu kaza ne sai ka zo kai kaza, na huɗu abin da kai bisa mantuwa. Wa'annan guda hudun manzan Allah ya roki Allah, Allah kuma ya karɓan masa. Saboda haka shi yayi akan bai san dokar ba, to Allah zai masa afuwa cikin waccan afuwa da manzan Allah ya nemo, an gane. Wannan isani ne i ci gaba da shi ne yake da laifi, an gane ai. Wanda bai sani ba kuma to Allah ya masa afuwa. Shi yasa aka ce dama ai ta neman ilimin. Wani kuskuren sai ana tafiya sai a gano ashe nan kuskure ne, to an daina yin sa, shikenan an yi gyara, an gane. Kuma dama haka addinin musulunci yake buƙata, dan shi Allah baya son kona bawansa, Allah baya son kona bawansa. Shi yasa ko au bawa yake yi abin da ake masa nasiha i daina wannan abu, da ya daina shikenan. Shi Allah abin da yake so kawai wadatarsa ta kai ya tattara kafiri da mumini duk ba su aljanna baki ɗaya, kuma aljanna tana nan aji. Shi yasa manzo Allah ce idan abi in mutum ya saba Allah, abin da zaka ce mai ya tuba kawai, ƙofa Allah a hankace take ta tuba, yana yi Allah zai karɓa. Ba wani zunubi da zaka je da Allah bai karɓa, babu shi. An ce sai shirka da Allah, ko musulmi je shirka, ai kaga ya lalace. Ka yadda da Allah yanda kake sallah kuma ka je ka sa gunki a gaba kana bauta ma, ai kaga lalace ta je ƙarshe. To da wuya ko kaga musulmi yayi wannan. To in bar da wannan ba wani zunubi da zaka auna shi ka dora shi haka ka ce ka tunkari Allah, Allah ya ce koma, babu shi zunubi. Kana tunkara Allah, Allah zai karɓa. Mun sani akwai wanda shi abun ma da yake fa dan lalacewa satan likafani yake, ka san ku ai lalacewa ta kai.
Da mutum ya mutu an kai shi yana sabon likanin, zai ɗauko shi itono, sai ya zazzage shi, sai ya mai da shi irbi, sai ya je wanke ya siyar. Kaga ai tsiya ta kai tsiya. A zamanin manzo Allah yake an hana faɗa sunansa saboda ya zama mai imani. Sai ta kai duk da zai musulunta, ma'ana zai sallama i daina wannan abu, sai aka kai mace mata aure, aka kai ta budurwa, ya je tono, sai ya sha'awarta kuma ijima'i da ita. Sai an go mutane ya juya zai tafi, sai Allah izantar da harshen ta ce kai tsaya, ina da aure na, na mutu a cikin suturata, aka yi min sutura, aka lulluɓe ni, aka ni ɗaki na, aka binne ni, ka zo ka ɗauko ni, ka tono ni, ka sa min janaba, kuma ka banni a fili, kana tsoron mutane, baka tsoron Allah yana kallon ka. To duk inda kai sai na bi ko ka dawo. Wannan ta sa idawo inan naɗe ta alkafanin, ya maya hankalinsa a tashi in rufe, sai tunaninsa ya bayo to ka tafi gun manzo Allah ka kai ma kukan nan ka tuba. Manzo Allah yana zaune sai gashi na kuka. Wane ne? Ice wane ne. Ce to me ya kawo ka kake kuka? Kai ba musulmi ne? Ce a ni musulmi ne. Ice to ka duk sai ya bashi labarin abin da yi. Sai annabi ce tashi ka fita, kore shi, kar ka ƙara da mana nan azzalimi. Sai ya tafi daji yana ta kuka, ya Ubangiji na je gun annabi Muhammadu ya kore ni, na san zunubi na ƙazami ne, Allah ka duba ni ka karɓe ni, na daina daga yau abin da ne na ba kuma ne na damarsa. Sai Allah ya turo manzon Allah, Allah ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Wannan bawan tun da izo ya haɗa fuska da kai, sadda ka gan shi iganka Allah ya kankare masa zunubinsa. Saboda haka Allah ya ce ka je a kira shi, Allah ya gafarta masa. Annabi ya tashi yana munna itura, aka je aka nemo mutumin aka kashi. Sai annabi ce da sabon to ku kiyaye Allah, inda kuke zatansa ba haka yake ba, duk abin da ka zo da Allah zai gafarta maka. Ku kiyaye shi, kun ga mutumin nan ba na zaton zai samu rahama, amma wai sadda igan na gan shi Allah ya gafarta masa. To ku kiyaye Allah, rahamarsa ta yalwata ƙwarai da gaske. Kai Allah ya gafarta maka, je kai wanka. Ije wanka, ya gama wankansa, izo za a yi sallah a zuhur, bayan manzon Allah sallah. Aka yi sallah a zuhur da shi, yana cewa assalamu alaikum, yana haka sai ya faɗi mutu ana. Annabi ya ce ya rage masa lokaci kankani ita huta, Allah ya canza littafinsa dan aljanna ne. Yasa sai kana aiki ƙarar na aljanna ne, sai yanzu zai ka da dan wuta, haka Allah yake. Kuma kana aikin yan wuta zalla, yanzu wannan aikin me yake? Sai gashi ya ba aljanna cikin awowi Allah mai da shi. Annabi sai aka yi mai wanka, iman sallah, aka kai shi makabartar sabon manzon Allah, kuma ya zama dan aljanna. Duk wancan barar da ya sha bagas, Allah ya masa rahama. To haka ne, to rahama ba ta Allah ba ce, to ya yi masa. To haka Allah yake shi. Kullum abin da Allah yake so ka gane shi, i gafarta ma kawai. Allah ka samu dace. To shine dalili na.
Sai tambaya ta biyu ita ce, ya ce wai sa zobe in ba na azurfa ba ne, kamar a narka wani ƙarfe daban, ya halatta ko bai halatta ba? Sai an na azurfa kawai za a sa shine halal.
To sa zobe kowane iri ne ya halatta, ko na ƙarfe. Ai mun ga hadisin da ma'aiki alaihi salatu yake cewa da sahabin nan ko da izo zai bashi mace, ya ce ka je ka samo zobe ko na ƙarfe ne, ko ba haka ya ce ma ba, ko da an san hadisin ai ko ya ce gashi nan cikin Bulugul Maram, ga yanan cikin Riyadu Salihina, cikin Kashful Gummati, wai mu faɗi littafin da yake hannunmu nan kowa yana da shi, an gane. Kaga annabi abin da ya ce masa da matar ta zo haka ta zo ta ya ma'aikin Allah na baka kaina. Annabi ya haka i kalle ta kalle shi, iga shi baya son ta, shi annabi zai aure ta ba, shi kuma ta ce ta ba da kai ba zai ce baya so ba. Wani sabi ce ya ma'aikin Allah in baka so ina so, ce yawwa ya ji daɗi. To ya ji daɗi ai shi, ka gani shi dai ba ta yi ba a kansa, amma wani sai ya zo ya hu sai ya karɓe masa, sai ce to je ka nemo dan wani abu. Annabi ya ji daɗin wannan karɓar da aka yi masa. Ije ibuga ibuga bai samu. Annabi ce ka je ka samo ko bakin zobe ne na ƙarfe, ka je ka samo shi. Kaga annabi ya san kenan ana ɗaura zobe na ƙarfe baki ba sai na azurfa ba. Shi a kansa dai na azurfa yake ɗaurawa, har ma a jikin zobensa ya rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. An gane. Har ma Umar ike cewa Duk wanda isa zobensa wannan kan shiga ban ɗaki da shi, wani abin ƙi ba zai duro ya same shi ba, mutukar rubuta wannan a jikin azurfa ya sa a hannunsa. An gane ai. To kaga shi yana sa na azurfa, amma sabai suna sawa, amma suna sa na ƙarfe baki. An gane. To shine a taƙaice.
Allah saka da alkhairi. Tambaya ta ƙarshe ita ce, wani bawan Allah yake cewa kuma dai duk umarninmu ne ga baki ɗaya, muna son ganin ma'aiki kuma muna salatin ma'aiki bakin gwargwado, muna so mala ya daɗa harzakar da mu akan wani ɓangare ko kuma ci gaba da salatin don son mu ga ma'aiki.
An gane ko? To shi ganin Annabi alaihi salatu wasalam dace ne, kuma da riƙe ƙaunar Annabi a zuciya. Nan cikinmu ta ɗauro ba wanda zai taya cikin dare irin kuka, yana kuka, kukan da ike yi na ga manzo Allah ne. An gane. Abubakar Saddiku idan dare ya yi sai rinka murƙusoso, yana haka, ina haka, ina kuka, sai hantarsa ta soyi ƙanshinta ibaza makota. Ranna Annabi ce da wani zogun manzo Allah ce, ya ma'aikin Allah, ka ce idan makoci dafa abinci ya ƙoƙari ibe makoci, to Abubakar in yi dafa nama baya bamu. Ka ji abin da ya ce. Sai ya ce a'a, Abubakar ɗin ya ce eh, nama ya ce eh, to ya aka bai baku ba? Ya ce gaskiya baya bamu, ƙanshin duk zai cika makotansa amma baya bamu. Ya ce to in ka ji ƙanshin ka shiga, in ya tambaye ka ce ni na ce ka shigo i baka naka haƙin. Makoci yana da haƙi akan makocinsa. Rannan ya ji ƙanshin ya baza ma gidansa, yana bin sa, yana bin ƙanshin da hancinsa ya shiga gidan Abubakar Saddiku. Yana zuwa sai ce Abubakar yake tambaya, sai aka ce yana wancan ɗakin. Yana shiga sai ya rinka jin ƙanshin a ciki, har san ɗa yake waya ritsa shi yana cin. Nan ko ba naman bane, hantar Abubakar Saddiku ce take soyuwa da zuciyarsa akan san manzon Allah. Yana leƙa sai ga mutum yana murƙusoso ina ya Rasulullahi, ya Rasul, ce a'a. Kawai sai Abubakar iga mutum yana sansana kirjinsa, ice a menene? Annabi ne ya ce ka ban naman. Ice wani nama? To in ba naman zuciyarsa zai ko ba shi ba, me zai ba shi ko? To shi isa shi ƙaunar Annabi sai ka ɗauke ta da mahimmanci ake ganinsa. In ka ɗauki abin da mahimmanci a ranka, ka dasa shi a ranka, to haƙiƙa za ka ga manzon Allah cikin sauƙi ma za ka gan shi. Idan ya zo ma a baƙi, to kana da aikin da Allah baya so, dan za ka iya ganin sa ya zo a duhu. An gane. Maimakon ya zo ma balarabe dalle ne, sai ya zo ma ya baki baki haka, kuma a ce ma ga Annabi Muhammadu. Shi kuma ya ce wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, wanda iganna a bacci ni ya gani gaskiya ne. Wancan ya ce wa man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati fa inna shaytan la yatamathalu bi. Wanda ikwanta akan shimfiɗarsa iganni, to ni ne na zo ma a ƙarar iganni ba a bacci iganni ba, shaytan baya misali da ni yaje ice ga Annabi Muhammadu bai isa ba. To kaji abin da ma'aiki ya ce. Saboda haka zan ba da wani salati wanda duk kun iya shi nan, in an zo bacci ake karantawa, a tofa a tsakiyar tafin hannu, sai a mutsuka ida da niyyar Allah ya nuna ma manzan Allah. To Ibn Jauzi wani malamin hadisi ne na manzan Allah, ya ce in har kana wannan, ice shi dai a kansa wallahi duk sati sai ya ga Annabi, duk sati sai ya ga Annabi. Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu i faɗa cikin Kashifil Ilbasi, littafinsa ne, an gane, ice wannan hadisi da Ibn Jauzi ya faɗa, saboda shi babban malami ne na duniya da hadisi, a baya aka yi shi dan yawa fati wajen shekara 800 da wani abu. Dan idan Sidi Abdulkadir izo ya zauna, sai shi kuma ya zo ya zauna a nan, ga kujerarsa shi kaɗai ne yake hawan kujera bayan Sidi Abdulkadir. Kuɗubi ne na zamanin, kuma gashi malami. Idan Sidi Abdulkadir ya ce yayi hadisi, yayi hadisi, sai ya ce da Ibn Jauzi ai haka yake, ko ya ce ai she ai haka ne.
Kaga ya san wannan mutum malami ne, an gane ai. Shi kuma gashi kudubin kudubai ne shi Sidi Abdulkadir, amma idan ya karatun sai ya nuna wancan almajirin nasa, saboda ya san wancan kuma tafi ne akan karatu. To sai Shehu Ibrahim yake cewa an gane abin da Ibn Jauzi ya faɗa, wallahi haka ne, ya takaita. Ni wallahi kullum sai na ga manzon Allah, shi kullum ma yake ganin sa in ya karanta wannan salatin na ma'aiki, kuma kowa ya san shi. Amma kawai babban abin da mutum zai yi, ya karanta a tsakiyar tafin hannunsa in yi zo kwanciya, ana karantawa 41 ko 21 ko 19 ko 11. Wannan duk mutum ya samu dama shi zai. Kuma amma ya karanta salatin baya san ladan, hadiya ga manzan Allah, iga manzan Allah. Su aka suke yi, ka sani in sun yi abu zai ce to gaba ɗaya muka bai annabi, mu ba ma san ladan, Allah ka bashi. To in ka faɗa haka ba za a ɗauki ladan da aka bai manzan Allah a baka, a ɗauki ladan ka a baka, sannan Allah ya ɗauna sa ya baka. To ka san wayo ne da wa'annan su waliyan, su haka suke yi. Mu ne kawai in kai sai ka ce Allah ya ban ladan, to su sun bawa annabi. Wani kuma tukwici Allah zai kawo musu tunda sun bayar? Ka san kai kyauta za a baka tukwici ko? Don wannan duk hadisin manzon Allah ka duba, in dai kai kyauta ba a baka tukwici ba ma ya halatta ka fasa kyautar. Haka manzon Allah ya ce, shi ne yake a rubuce. Dan an kama manzon Allah kyauta sai ya ɗauki tukwici sai ya be wannan ikama ya ce ungo tukwicin yayi, ice eh da ka ƙara da yafi, sai annabi ya ƙara. Yayi, ice to ka ɗan ƙaran kaɗan, ya sake ƙara mai yayi, ice to yayi, ice to ka ce da wannan ya aiko ka nagode, wannan naka ne. Ije ya kama ya ce to kai siye aka yi ka karɓo ɗaya daga cikin ukun kuɗin abu kamar yadda da rabi. Sai ka annabi, sai annabi ya ɗauki adadin wannan ya ce to ina ganin baka da ba, sai ya ƙara mai ce a'a shi ya ce da ni ai ba sai ya kai ba, kuma yanzu ka ban wannan ya zama daidai kuɗin abin da aka kawo ma kyauta kenan. Sai ce to wannan ni na baka kyauta ne saboda Allah, wannan ya aiko kama kakka gaya masa, wannan kyauta ce ni da kai na baka, an gane. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne wanda su bayan Allah su ne mana hikima, su ne mana dabara. To ma Allah ya sa mu koyi da su. Shine kai haka, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, sai ka tofa ɗaya kenan. Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, sai ka tofa biyu kenan. 41 ko 21 ko 19 ko 11, an gane duk wanda kai yayi, amma da kudirce Allah i nuna fuskar manzon Allah a tare da kai, to in Allah da za a dace, an gane. Allah samu dace.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma Allah ya amince mana, Allah ya ba mu ikon aikatawa, Allah ya nuna mana manzon Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya, Allah ya bar mu da imaninmu. Malam sai a mana addu'a. To
Jama'a assalamu alaikum. A sakamakon irin muna tsintar kanmu a cikin ƙasashen kafirai haka, misali kamar cikin Lagos ko Port Harcourt, to gashi lokacin Kirsimeti ya kusa, kuma suna sha'awa su sun yi abinci misali sai a maƙotanmu ne wannan musulmin bari mu ba su, domin sun san haƙƙin maƙotaka, kuma mu sani kuma mu a gadawa, to amma wani ɓangare sun fi mu. To malam ya halatta cewa idan an ranar suka yi abinci da ƙaton cinyar zakara sauransu suka baka, to ba kawai za ka lamushe ne ko za ka ce a ai saboda baya sallah ya yi annabi Isa ne kawai ba za ka ci ba. Assalamu alaikum.
An gane ko? Gaskiya ne. Wato akwai ahalil kitabi masu bin addinin Annabi Isa, wanda su sun yi akadin cewar Isa ɗan Allah ne. Marabanmu da su muko mun yadda Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne, an gane ai. To idan ahalil kitabi mai riko da attaura ko mai riko da injila yana kansu, amma ina da wancan akadin, to kamar inda i tambaya, idan ya dafa abinci ya baka, za ka iya ɗaukar wannan abincin ka ci.
Idan iyanka ya baka yankan zaka iya ɗauka ka ci, wato nama kenan, an gane. Me kwan a ce abin da za a ci nasu kawai shine wato kayan marmari ko kayan abinci, amma bar da fannin nama. Saboda me? Saboda akadinsu da aka sani, an gane. To a wata ruwaya duk abin da suka yi mu'amala da shi in dai ahalul kitabu ne, to za ka iya ce amma kakkasa hannu ku ci tare da su, ko dai su baka ka ci, ko su ci su rage ma kana gu ɗaya ka ci, amma kakkasa hannu kana ci suna ci, sai addinin su ina shi zuciyarka. Amma ko su ci su baka ka ci, ko kuma su ɗauka su baka ci, duk wannan ya halatta, an gane. In dai ahalul kitabu ne suna riko da attaura da injila, an gane ai. Yawwa, waɗanda ba a cin yankansu su ne pagan, masu bautar wuta, wanda suka ce su 'yan kallo ne, in an tashi alƙiyama suna kan katanga. Idan annabi ne da gaskiya su bi shi, in Isa ne da gaskiya su bi shi, in kuma duk ba su da gaskiya dama duk ba su yarda da su ba. To wadda mahaukaci, to wa zai tashe ka kuma ka ce baka yarda da kowa ba? Kaga ai hauka ne ko? To wannan shine a takaice, an gane ai. A waccan ruwaya kuma an gane aka ce annabi alaihi salatu wasalam ya ce kada ku ci abinci ma a akushinsu ko a wani abu nasu, sai in babu wani ku wanke shi sannan ku ci a cikinsa. To malamai suka ce idan an ɗauki wannan ya aiki, to in suka yanka ba za a ci ba sai dai idan abincin da ba yanka ba ne, an gane. To kaga ya rabu gida biyu kenan. Saboda haka duk wanda ka ɗauka akwai hujja daga manzon Allah ka iya amfani da shi. In ka ɗauki wancan shi kenan, in ka ɗauki wannan shi kenan, ka hutar da kanka, an gane ai. Allah samu dace. Kuma kamar yadda malam ya faɗa shi yallaɓai, saboda gaskiyar magana mu haƙƙin maƙotaka ne muka yi rauni da shi wallahi. Su dai ka ba musulmi ba ne, amma in kai maƙotaka da su za ka yi mamaki. Duk abu sai sun jibgo sun aiko ma da shi gida, sai dai kai ka kyamaci addinin suka ce wa'annan ai ba su da addini mai kyau, an gane, ka rabu da su. Wanda siffa ce ta mumini gaskiya. Mumini ne ike ɗaukar abu ya miƙa maƙoci. Annabi ya ce nan mutum 40 maƙota ne, nan 40 maƙota, nan 40 maƙota, nan 40 maƙota. To idan ka fahimci cewar abin da ka yi ba zai ishi nan ɗin 40 ba, ba zai ishi nan ba, to ɗauki nan ɗaya nan ɗaya ka ba su, ka sauke nauyin haƙƙin maƙotaka. Ma'ana wannan maƙocin miƙa masa na dama, ka miƙa na gushi kenan, Allah ya sani ba za ka iya ci da su gaba ɗaya ba. Amma zamanin annabi alaihi salatu wasalam ai ba zai yiwu kana da buhun alkama a gida ba, maƙocinka bai da kwano 5 ka kwana lafiya, kai ba za ma ka iya ba a takaici. Yanzu ko kana da buhu 10, maƙocinka bai da kwano 2. To ka ji ma baccin mu hadda mun shari zai. To ka ji ko? To ka ji, kaga ai bai kamata ba ko? To kuma annabi ya tara sabai ya ce wai wannan kayan abincin kuna so ku zubar ne ko za ku yi amfani da shi? Ya ma'aikin Allah, za mu yi amfani. Ce to ku biya yan uwanku musulmi, shine amfanin ku. Ko na ba wa shi za ku tara a gun Allah, musamman ciyarwa, ba abin da ya fi ciyarwa a gun Allah. Ka dafa abu hanjin da ike da yunwa ka kosar da shi, wallahi buka gina masallaci. Ka san ko yaya masallaci ba ɗakin Allah ne kace ka yi masa. Wannan kuma wani mutum ne, hadisul qudsi, wannan shine babun ciyarwa farko a na Buhari. Allah yake cewa ya kai bawa na baka ci da ni ba, gashi ina jin yunwa. Sai bawa ya ce a Ubangiji kai ne Ubangiji halittu baki ɗaya, za a ciyar da kai? Ce a baka gane ni ba, bawa nawa ne yana jin yunwa, baka ci da shi ba, da ka ci da shi da ka samu abun aguna na ajiye maka, da ka zo zan ce ga abun nan. An gane, bawa na ban da lafiya, bawa na wane dan wane bai da lafiya, baka je ka duba shi ba, da ka je duba shi da ka same ni a gunsa a zaune, sai dai baka zuwa. Shi sa annabi sai yake kwadaita wato ga da Allah ya ci tafiya duba mara lafiya kana kan hanyar rahama, kana zama ka dirme cikin rahama kuma gaban Allah. Amma gashi bugun dan uwanka ka je ka duba shi kawai. Annabi ya ce da ka je ka ɗau hannu ka ɗora a fuskarsa, sannan ka ɗora a hannunsa. To yanzu zamani kan ma ka ɗora ma hannu a fuska, ka je ka yaka ya mutu a ce kai ka zo kai. To a haka ne, ka san zamani idan ya canja, zamani ba mai maganin.
Wancan su a zamanin Annabi ne, ko ta faru za a iya zuwa gun manzo Allah ya ce a kaza ne isa magana ta kare. Yanzu ko kana yi ma an ka tafi a ga ya rikice, sai a ce ai tun da wani izo ya ɗora hannunsa a fuskarsa sai ya rikita shi. To kaga ma wannan ba zai yi ba a takaici, saboda abin ya rikice. Kawai in ka je ka duba shi ma kana gu ɗaya, in Allah ya sa da isa ne kai maka taso. Annabi ya ce dubo mara lafiya mafi alhairi saurin tashi da gunsa. Ya jikin? Allah ya baka lafiya, Allah ya sa ka fara ne, Allah ya sauke. To ga wannan sai ka tashi sai ka tafiyarka. Wannan shi ake so. Kar ka je ka damar da surutu, shi abin da ya dame shi daban, kai kuma ka je mar da surutun da baya so. Ka san mara lafiya, in dai mara lafiyan ne su magana ma baya so. To wani kuma ka da mai surutu in kuka je i wannan hira i dariya, har ma irin ka ganin ko zuwa kai ma kai ma dariya kawai kai tafiyarka. Kaga bai kamata ba, an gane. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu rinka koyi da abin da ma'aiki ce. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, duk wanda yake buƙata wannan ƙasar din sai ya je gurin Malam Ubale dan kwana Dawakin Tofa. Allah ya kai mu gobe za a same shi insha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya, sai ya mana addu'a.